الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعاطف بنورة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da nuna mana wannan safiya. Yau muna Talata, 7 ga watan Zulhajji, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam a wannan shekara ta 1446 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 3 ga watan 6, watan Yuni kenan, miladiya shekara ta 2025, cikin wannan jilsa, wannan halka, wannan makaranta, wannan zawiya, inda muke wayar gari da karanta wannan littafi, babbar mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in dama ta samu, duk da dai akwai jadawalin littattafai da ake yin su na kowace rana, amma shauƙin mu cikin Alƙur'ani wasu lokuta mukan taɓa kiwo cikin wannan mu'jiza, cikin fassara gwargwadon abin da ya sawwaka. Alal aƙalli dai mai duba Alƙur'ani in yana karantawa yake jin abin da nassoshin suke gaya masa. Yan uwa, muna cikin Suratun Namli har yanzu, inda take karantar da mu al'amura tili masu albarka, kamar yadda yake daman Alƙur'ani Allah ya kira shi littafi mai albarka. To muna cikin kissar Annabi Salihu, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya kissanta a cikin wannan sura a aya ta 45. Kissa ta taso da Allah ya ce hakika mun aika zuwa Samudawa, ɗan uwansu ne, shine Annabi Salihu. Abin da ya gaya musu, ku bauta wa Allah. Sai gashi yana gaya musu haka, suka sa karan tsana da adawa, duk da yake wasu sun bi shi, sai suka zama wato gida biyu, fariƙa ne, suka zama kaso biyu, suna ta wato rigima, ma'ana ana yaƙar juna, saboda dama ita gaskiya da ƙarya ba a haɗuwa a ƙwarya ɗaya. Annabi Salihu ya ce, ya jama'a ta, me yasa kuke gaggauta ɓarna, abin da yake mummuna, kafin ku yi aikin alheri? Ina ma kun yi aikin alheri? Ai sayyi'a a nan shirka, hasana kuwa la ilaha illallah, tauhidi, ikhlasi. Allah tabaraka wa ta'ala kissanta cewa me yasa ba za ku yi istighfari ba? Annabi Salihu yake umartar su, idan kun yi istighfari tabbas za a ji kanku. Ya kawo abin da Allah, amma ta zo a haƙƙin Allah litta haƙiƙi sunanta, ba littaraji ba. Su waɗannan mutane na Annabi Salihu sai suka ce, a'a, mu ai mun ma canfa ka da kai da waɗanda ma kuke tare. Wai suna ganin ba su samu alhairi ba ko wani abu ya samu canji a tare da su, wai suka canfa Annabi Salihu. Shine tsayyar na bika, mun canfa ka, zuwan ka zama mana abin canfi tare da waɗanda suka sallama ma. Annabi Salihu ce, a'a, camfin ku sai dai ku canfa Allah, ku da kuke barna. Ai Allah tabaraka wa ta'ala shine yake kawo haske, shi ke kawo duhu, shi ke kawo rayuwa mai daɗi, shi ke kawo akasin haka. Camfin ku dai koma zuwa ga Allah, ku da kuka zama kafirai. Ku dai bari dai mutane ne waɗanda aka jarrabe ku da shirka ga Allah, an jarrabe ku da wannan. Shikenan, aya ta 49 sai Allah ya ce, wa kana fil madinati tis'atu rahadin. Ina jin a nan za a tashi. A cikin wannan Madina, a nan Madina fa ana nufin garin Annabi Salihu. Garin Annabi Salihu, shi ma manzo Allah yana da madinarsa. Ya sariba da Annabi ya koma, sai ta zama madinatul rasuli kenan. Duk wani birni ana kiransa Madina.
Wani abin dariya, lokacin da aka buɗe masallacin Shehu Ibrahim, da yake makiya su kullum suna wasa da kwakwalen jahilai ne. Shi makiyi a lamarin addini, ɗan adawa ya fare na jahili, yewa jahili birin birin, sai jahili yadda. Da aka ta buɗe Madina Shehu, masallacin Shehu, sai suka ce ai an yi sabuwar Madina. Wai duk duniya ba san a yi wata Madina a sunan, a kira ta da sunan Madina a luga ba, sai ta Shehu za su kala, wai gasa ake da Annabi. To abin sai zama mana jin daɗi, mu sai muka ji daɗi. In dai haka kalli masallacin Shehu Ibrahim ka ga an kwaikwayi na Annabi, kai da kanka maki ka ce an kwaikwayi Madina, ga mu buƙatar mu ta biya. Ai mu buƙatar mu ta biya. Allah ya ji kan wannan mai wa'azi kala rawi, wanda wasu za su taba shi, yan ushaku ne za su taba shi da yake taɓa malamai, suna cewa kai rawun Kano ka shaidinka idan ka ji mu ne maganin ka dan baka isa komai ba. Wata waƙa suka yi wata Awwalu Isa Bungudu suka juya shi. Awwalu Isa Bungudu yana yin waƙa yana cewa mi shukura mu goda Allah babban sarki, an karɓe mu ƙarƙashin mulkin Turawa. Haka yi wannan waƙa shi Awwalu Isa Bungudu. Eh, su kuma sai suke cewa kai rawun Kano ka shaidinka idan ka ƙi mu ne maganin ka dan baka isa komai ba. Suka juya a ciki suke masa ba'a, suna mai hanci gungurin kamar hancin Turawa. Ya zo wa ne ce a hap, yau ni an daga na ai. Yace a hap, wanda ni za ku haka hanci na koma hancin Turawa, na yi kyau kenan. Sai ya juya abin kai ya zama na shi ya zama wa'azi. To wai sai da muka da buɗe masallacin yau wasu ke cewa ai an tafi buɗe sabuwar Madina. Waɗannan masu cari ɗin nan wanda duk ta ƙare fa yanzu, an ta buɗe sabon Madina. In dai ka kalli masallacin Shehu Ibrahim, ka kalli an kwaikwayi na Annabi, ta mu buƙatar mu ta biya. Ai ba ka ta yi mana daidai ka ƙara yawa. Idan kuma kana nufin Madina da aka ce wai an yi gasa ne dan an sa birni, to ai duk birni sunan Madina, duk birnin duniya kaf sunan Madina kawai. Madinatu Kano, Madinatu Kashina, da sauransu. Saboda haka wannan Madina din ba ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wa kana fil Madinati, kar ka ji an ce fil Madinati kai ma kalama gayayyun da jahilai su kasuwa roba zara ka ce Madina Annabi ake nufi. Fil Madinati, a wannan birnin inda Annabi Salihu yake, an samu wasu tintirai fitinannu, tintirai fitinannu, an gane ai, tisi atura haɗin wasu ‘yan iska ne suka yi gurbi su tara, su tara su ne suka yi shawara su kashe ma wannan taguwar. Su suka ce san ba su yadda ba taguwar, ai sun nemi a kawo musu aya a surorin baya, kuma nan gaba ma za a faɗi wasu surorin. Sun nemi a kawo musu aya, aka fito musu da taguwa da dutse ya haifa, ita ma ta haifu. Saboda haka amma ai a waccan sura da muka baro, suratul Shu'ara, ya ce laha shurbun wa lakum shurbu yawmin ma'lum, ranar yau ta sha jibi ku sha. Mun riga mun karanci wannan. To saboda haka sai ga yau da gobe dai abin ya kai gaci, suka ga ba za su yi hakura ba, domin an gaya musu wala tamassuwa bi su'in, kar ku kuskura ko tsaki ku yi mata ko kora ko hantara, ballantana wani abu na duka ko sokewa. To wannan sai suka kiji, suka yi gurub su tara, tisi a tura haɗin kitatiman yan iska guda tara, rahaɗin kenan, su ne tara. Yufsiduna fil ard, barna kawai suke, yan iska ne kawai barna. Domin bayan sun tura ɗaya daga cikinsu sunansa Ƙudaru ɗan Salifu, shi ya soke taguwar. Idan ba aka ashaqaha fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fa kazzabuhu fa qaruha. To a qaruha din mutum ɗaya ne ya soke ta, Ƙudaru, shi ɗaya cikin mutane tara ɗin ne. To bayan sun yi sai suka ce to yanzu ma bari a yi mitin, shi kansa Salihun za a je a yi masa attack a gida kamar yadda aka yi manzo Allah. Suka yanke shawarar kawai za su je, tunda sun kashe taguwar, tunda ai sai bayan kwana 3 aka hallaka su. Bayan sun hallaka taguwar, sun bi yar a guje, tana kuka tana gudu, sai tana zuwa dutsen, sai dutsen ya buɗe ta shiga ya haɗe. Aka zo aka ga Salihu ce to saurari kwana 3. Sai suka ce to kafin kwana 3 su kuma za su yi mitin irin wa idh yamkuru bikal ladina kafaru ɗin nan, bari su yanke shawara, su yanke mitin. Shi kansa Salihun suka tattauna wai su je su kashe shi, idan sun kashe shi A cikin dare su ɓadda sawu, da safe kuma a zo ana kuka tare da su. Ka san ɓarawo haka yake wani lokaci, in yayi ɓarna shi zai zo yana subhan Allah ya ji ƙarrai, Allah ya ji ƙarrai. To sun yi irin wannan, wai da safen an tambaye su ce su ma ba san yanda aka yi ba. Shine abin da Alkur'ani zai gaya mana. Tisa tura mutane guda tara, yufsiduna fil ardi, suna barna a bayan ƙasa.
Wala yuslihun.
Ba sa yin aikin kirki kwata-kwata.
Qalu taqasamu billahi.
Suka ce Taqasamu billahi, ku zo mu yi haɗin kai. Taqasamu, abin da sa aka kira taqasamu, kowa sai ya rantse, kowa sai ya cappa, ba gudu ba ja da baya, za su yi wannan mummunan aiki. Idan sun yi wannan mummunan aiki kuma, ko an zo ana bincike, za su yi iya rantsuwar duniyar nan, za su ce su ba san yadda aka yi ba. Shine taqasamu, ku zo ku rantse dan Allah. Eh, ku zo ku rantse, ma'ana suka yi tahalafu, sun haɗa kai, sun yi rantsuwa da Allah Da cewa za mu je mu kwanar masa, eh, kamar bittu kenan, za mu yi fakonsa mu kwanan masa.
Lanubayyitannahu.
Ai annabi ma kwanan masa akai, tunda cikin dare suka zo suna jira. Shine lanubayyitannahu, za mu zo mu kwanan masa.
Wa ahlahu.
Da har iyalansa wanda suka yi imani da shi, ma'ana wanda suke dab da shi gaba ɗaya, za mu haɗe su mai musu kisan gilla gaba ɗaya, za mu musu kisan gilla.
Thumma lanaqulanna liwaliyihi.
Sannan idan mun wasalu kisan gilla, in gari ya waye, sai mu gaya wa ‘'yan uwansa ko sahabbansa, sai mu gaya wa sahabbansa.
Ma shahidna mahlika ahli.
An mu san abin da ya hallaka shi ba. Ai, ya ana haka, ba ana kisan gilla ba, ai kisa abu ya ɓuya, sai dai in jami'an tsaro sun zurfafa bincike. Ai ba tun yanzu aka fara ba. Su ma haka suka tattauna, za su yi wa Annabi Salihu kisan gilla cikin dare, su yi fakonsa, sannan da safe kuma a zo ana tababa da su. Dama haka akai. To ai da muna jiran ma musulunta, haka suke shirin su faɗa. Shine ba mu san wanda gurin mahallakar ko waɗanda suka hallaka iyalansa ba ma.
Wa inna lasadiqun.
Kuma suka rantse cewa washe garin za su ce wallahi da gaske suke, so ba san yadda aka yi ba. To za aka fara laifi ya ɓuya. Abinda suka shirya kenan, za su kashe Annabi Salihu, kuma za su gaya wa iyalansa da mutanensa, wato walihi, wato majibintan lamarinsa kenan, auliya ihi kenan. Mu mu san yadda aka yi wa da Salihu, gashi dai gashi ya rasu, ga wasu masu rasu, ba mu sani ba. Wa inna la sadiquna, wallahi da gaske muke. Wa aka haka ba suka rantse, kuma ƙarya suke. So ya ga yaya?
Wa makaru makran.
Suka yi mugun tanadi, shine wa idhiyam kurbika allazina kafaru ta annabi. To nan ma tanan suka irin tanan suka bi, haka dai ake. Eh, wato atawaso bi, wai wasiya suke wa junansu ne kafiran duniya. In balhum qaumun tagun, mutane ne masu ɗagawa kawai, irin ra'ayinsu ɗaya. Saboda haka Allah ya ce wa makaru makara, kuma sun makara da Hausa kenan. Wa makaru ba fa makara fa ake nufi ba, kawai ne je fasara turmi. Wa makaru, sun yi mugun tanadi, makaru kenan, makaran mummunan mugun tanadi. Wa makarna makaran, mun fi su iyawa ya Allah, mu kuma muka yi niyyar saka musu. Shine fasara kurin taladabi. Sai muka yi niyyar saka musu. Wannan aljaza'u min jinsil amali, shine sakamako daga irin jinsin aiki. Sai wa makarna, mu kuma tuni mun yi tanadi makaran, mu ma irin wancan da fema.
Gaskiya.
Eh.
Wa hum la yash'urun.
Su sun gama suna tsammanin za su yi wa Annabi Salihu kisan gilla, suna ganin mutanen sa ba sani ba, mu kuma mun yi tanadi in ji Allah, su kuma ban san tanadin mu ba.
Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim.
Ya mai karatu, Asali dai da manzo Allah yake, kai dan da cikin al'umma manzo Allah ka ji wannan karatu, fanzur, kai duba, duba na itibari, kaifa kana aqibatu makrihim, ya aka kare, yaya ƙarshen mugun tanadin su ya zama, su suka yi nasara komai muka yi nasara. Allah sai ce anna Musa Allah nuna al'azuma kenan, dammarna fa dammarnahum tadmira, dammiru, wato mun ragargaza su, mun hallaka su.
Wa qaumahum ajma'in.
Da jama'ar su gaba ɗaya muka yi musu niƙa. Eh, fa damdama alaihim, Wani gurin ya ce damdama, wani ya ce dammara. Dai an yi wa samudawa wannan. An kwankwatse su, an ragargaza su, an ratattaka su. Duka dai ba yana da irin wannan.
Fatilka buyutuhum khawiyatan.
Ku Larabawan Makka da sauran mutanen duniya wanda suke ƙi lamarin annabi da ƙin gaskiya, ku je ga gidajensu can. Zama Larabawan Makka ke ga ku je ku yawon duniya, ku zauna a guri ɗaya ku zama gidadawa, ku je ku yawon duniya ku ga gurin da aka ragargaza. Dan inna fi zalika la'aya. Ganin buzu a masallaci ai ya isa sun kiya tsoron Allah. Da yi sannan da Shoman Tijani ke yawan kawowa a cikin tafsirin sa, kawai an fita farauta da zaki da kura, da dila, aka kama jakin dawa, aka kama barewa, aka kama zomo, kayan farauta kenan. Zaki ya ce da kura raba, sai ta baiwa zakin jakin dawa, tunda shi babba ne, tunda ta san sarki ne akwai fada, sai ta bashi jakin dawa, ta ce naka ne sarki. Ita kuma kura sai ta ɗau barewa. Zomo aka ce wai a bawa dila. Zaki rabon bai masa ba, ba haka yake so ba. Take ɗau fushi ya sama da ya ce jefar da ya ta sumammiya, sai ta mutu. Sai kalli dila ce raba. A to
Wannan bata iya ba.
A bata iya ba. Yanzu tun da malamin daji aka ce raba, ai ya san da zai raba. Sai ta ranka da ai kuran bata san masalar rabon gadon ba ne, bata san masalar rabon kayan farauta ba. Ai jakin dawa na karin kumallon sarki ne.
Ɗaya.
Jakin dawa na karin kumallon sarki. Barewa a ɗan ci da rana a yaƙuri. Da daddare a ɗan yi haƙuri a kalaci da zoman. Ya ce wai koya ma ake kura. A inna fi zalika la'aya. Shi sa Allah ya ce qul siru fil ardi. Qul siru fil ardi. Mutane ne sun zo suna ba haya a gurin inda ashe sojoji sun rubuta ba a yi a gurin. Sun rubuta ba a fitsari a gurin. Mutane guda uku. Kawai soja ya zo, su ukun suna ba haya, soja ya zo zura ɗaya bulala. Sai an ce da sauran su gudu? Ai kawai magana ce wannan. Inna fi zalika la'aya. Kafa mai na ce ban baki ba. To Qur'ani dai yana gaya mana irin wannan. Saboda haka duba banzur kai baka na aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in fatilka biyutum, can fa gidajen su ne ku Larabawa, ku je ku yawo ku gani, hawiyatan ba kowa, a zama kufai, a zama kufai hawiya, wato gurin ya zama kufai ba komai. Me yasa? Bi ma zalamu, bi sababi ma zalamu. Me zaluncin? Ƙaryata Annabi Salihu, ƙoƙarin kashe shi, ƙoƙarin danna gaskiya. To wannan duk wanda ya biyo wannan har ila yawmil qiyamah, duk wanda ya ga gaskiya yi, to gaskiya sai ta fi ƙarfin sa. Shine kawai karatun da ake so a isar wa al'umman manzon Allah. Duk mutumin da ya ga gaskiya yake sai ya yaƙe ta, to gaskiya fa ta fi ƙarfin sa. Dan ita sunanta alhaqu, sunan Allah ne alhayyu da qayyumu, aka haɗe harufan sai aka sa haqqu. Sunan Allah alhaqu, an sa alqur'ani alhaqu, an sa manzon Allah alhaqu, an sa wa addinin musulunci alhaqu. To duk wani haƙƙu gaskiya in mutum ya ce ya saba, to haƙƙu sai tafi ƙarfinsa. Don hayyu ne qayyum, ismullahi al'azama ne guda biyu, ya hayyu ya qayyum, sai aka sa haƙƙu. Na'am.
Inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun.
To kaji ma ai, inna fi zalika, a cikin wannan al'amari, la'ayatan, lalle akwai aya, liqaumin, ga mutanen da ya'lamuna, suke da ilimi na fahimta. Allah ya ba mu ilimi na fahimta da aiki.
Wa anjayna alladhina amanu.
Kuma muka tsamar da waɗanda suka yi imani da Annabi Salihu.
Wa kanu yattaqun.
Suka yi imani sai kasance suna jin tsoron Allah.
Wa
Sai ina yanzu an sallama wannan kissa wanda za a kawo ta biyo baya. Haka ba Qur'ani yake ta yi, ake ta maimaita mutane dan mutane su yi hankalta, kar su faɗa da gaskiya. Musamman annabin da aka ba mu mu nasa ne, shi namu ne, kada mai faɗa da gaskiyar da ya zo da ita. Wallahi ba za ka kai labari ba. In dai har waɗanda suka ja da annabawan da suka zo kafin manzo Allah ba su kai annabi daraja ba, an ragargaza waɗanda suka yi ƙiyayya ga waɗannan annabawa, to ya wanda ya ce ta annabi yake ƙi? Ƙoƙarin ilimin ka nuna annaba mai daraja ba ne, ba mai isa ba ne, mutum ne irin mutane. Su ma waɗancan ɗin da haka suka faɗa. Abin da ya halaka su kenan, suna ganin waɗannan annabawan irin su ne. To Allah ya kiyaye mu. Na'am.
Wa lutan idh qala liqaumihi.
Kaman ka ce arsalna luɗan, in yau arsalna luɗan, ko kuwa shine ai Iz qala, tuna annabi ko uzkur Ludan, ka tuna Annabi Ludu, ambaci Annabi Ludu. Mun yi maganan nan, sunan nan sharrin aikin mutanen da suke yi nasa, sai da sharrin aikin kaman ya shafi sunan, amma ba alifi ba a gurin Allah ba. Shi suna Ludu yana nan a Ludu, amma a duniyan nan ta yau aka ce ka nemo ɗan da aka sawa Ludu, sai ga babu, saboda kurin tunda mutane aka sari jahilai ne. Dan wallahi yanzu ka sa wa ɗanka Ludu, ko shakka babu yana zuwa guri aka ce waye ka, yace ni ne Ludu, to kawai da wancan aikin za a dinga ganin sa. To saboda haka Allah ya ce da manzo Allah, tuna lamarin annabi, tuna Annabi Ludu ko ambaci Annabi Ludu ga al'ummarka. Sai ga qala qaumihi, tuna lokacin da yace da mutanansa, yanzu kwa dinga zuwa alfasha, muguwar alfasha, ku dinga zai kewa maza,
أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون.
tubsiruna, bayan kuna gani ga mataye an halitta muku ko aura, amma a ce wannan ta'addanci kuke zo wa maza ta dubararsu, wannan mummunan aiki ne.
أئنكم لتأتون الرجال
Yanzu ku ɗin nan kwa dinga zai kewa mazaje dan sha'awar jima'i da su, ga mataye da aka yi don ku aura.
شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
Bal antum qaumun tajhaluna. Bari dai wallahi ku mutane ne da kuke jahilci, ku jahilai ne, ba ku san Allah ba, kuma ba ku san azabar Allah ba. To wazi yayi musu daman dai haka abin yake. Amma kana jawabu qaumi kan yi ne na kai.
فما كان جواب قومه
To me za su gaya masa waɗannan masu ɓarnas? Jawabin mutanensa bai kasance ba, sai suka ce
إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط
kawai suka yi mitin su ma suka ce ku kama shi, ku kai shi daji, ku yadda shi, ku fidda shi daga garin. Kawai su ba sa son gaskiya, sun fi son a fidda shi Annabi Lutu a korar daga garin, iyakarta kenan, ko kora ko kashewa ko tsarewa. Haka aka tattauna ma akan sayyidul wujudi. Haka dai abin yake maimaituwa yan uwa. Saboda haka dan ka zo da gaskiya, makiya gaskiya sun sa ma karan tsana, ba sa son gaskiya, kaza kaza, sai ka tuna Qur'ani shine abincin ruhi, tuna rayuwar manzon Allah, bi hadisan Annabi Muhammadu, shikenan sai hankalin kai kwanta, sai gama ashe kai dan ƙaramin alhaki ne. Suka ce a fitar da shi mutanen Annabi Lutu, wato shi kenan da wanda suka yi imanin da shi daga ma garinku.
من قريتكم.
Kaji wai ga ba garinsu ba ne, wai su da garinsu, min qaryatikum fa suka ce. In ban ka fahimci karatun, ku fitar da Lutu daga garinku, garin naku ne ai ba nasa ba ne. Kaga da hawa kenan ta banza. Gari na duniya gaba ɗaya na Allah ne, kuma Annabi Lutu shine annabin Allah a wannan lokaci. Zamani ɗaya suka yi zamani da Annabi Ibrahim, amma ba gari ɗaya ba ne. Dan kaga bakin da suka zo Annabi Ibrahim da ya zo yanka musu dan maraki, ai kaga lokacin matar Annabi Ibrahim ba ta haihu ba, ta tsufa. Shi Annabi Ibrahim ya yi musu kaɓakin ɗan maraƙi diyawa, ya ga ba sa hannu ba, sai ya yi inkari, ma'ana ya yi shakkun su waye waɗannan. Suka ce mu ba mutane ba ne, mala'iku ne, gurin Annabi Lutu aka aika mu. Matar Annabi Ibrahim tana tsaye tana jin hira, sai aka ce da ita, ke ma za ki haihu? Ta ce zan haihu bayan na tsufa, shekara 90 a duniya an haihu. Suka ce kina mamaki ne da al'amarin Allah? Shikenan hamma fasakar wajaha faƙalar ajuzun aqim cikin Zariyati. Duk Qur'anin da haka yake kaiwa yi ta circulation cikin ayoyi a sarƙaƙe, waccan ta fasara wannan, waccan ta fasara wannan. Bayan sun za su ban kwana da Annabi Ibrahim, suka ce gurin Annabi Lutu za mu je. Sai Annabi Ibrahim yake cewa ai akwai mutanen kirki mutum ɗaya biyu, ka kwan hallaka gari gaba ɗaya idan akwai mutane 100? Suka ce idan akwai mutane 10 fa? Ce a'a. Idan akwai mutum ɗaya fa? Ai ba za mu halaka. Sai akwai Lutu. Suka ce ai mun fi ka sanin Lutu akwai a garin mu, gurin su za mu je. Yana zuwa daman idan baki sun zo samari, su 'yan iskan suna nan suna ta sa ido, suna monitoring ɗin suwaye suka shigo gari. Annabi Lutu yake ya ga baki samari kyawawa gabansa sai bani, ya san iskancin mutanen garinsa. Suka zo suka ce su waɗannan mutanen suke so. Daman matarsa fitinanniya kafira da ita da matar Annabi Nuhu, ai ana buga misali da su, su kangararru ne a cikin matan annabawa, amma ba kangara ta zina ba, in ji Shehu Ibrahim. Kangara ta kafirci, tana kan ra'ayin mutanen ta. In an yi baki da rana sai ta kunna wuta a ga hayaki a gidan. Saboda haka sai ta yi musu sayinin, sun ga samari kyawawa. Su ko waɗannan yan iska suka zo suka ce lallai sai sun kama su, sun danne su, sun yi luwaɗi da su ta ƙarfin tsiya.
Ran Annabi Lutu ya ɓaci, ya ɓaci, har ma nasu yake cewa, yana cewa ina ma ina da mutane ƙarfafa mabiya da na ragargaza ko. Sai waɗannan mala'iku suka je suka kira masa, kakka damu, mu mala'iku ne, kowa ya gangaro ka bar shi ya kawo ya shi ne ko ka kakka damu. To haka dai zaka ji Alkur'ani na gaya ma ƙarshe aka ɗaga su aka kifar da su kamar yadda suke kifar da mazajen. Aljaza'u suma min jinsil amal. Mu je dai karatu na wannan suras.
Innahum unasun yatatahharun.
Su unasun ya Haruna, wato anan an ce ya Haruna, suna ƙyale unasun mazaje ne, suna ƙyale mataye ne, eh, an gane ai. Ko kuma wato akhruju ala lutin min qaryatikum, ku fitar da Lut da mutanansa daga wannan alƙarya ta ku. Innahum, shi Annabi Lutu da jama'arsa, unasun, wai wasu jama'a ne a riya wasu ya taɗa Haruna sun fi kowa tsarki. Shine fasara ta fitowa. Ka san haka kangarare yake da mai wa'azi kullum da kan kana ji ka gan shi wai ya fi kowa ibada, to haka nuna kai na Allah ne. Irin wannan magana an yi kafin yan iska su na yanzu. Duk wanda yake na Allah ne, ya ustaz, wani ya shekh, wani ya shekh dan bare kake ji wai ya shekh, iskanci ne. Ya ustaz, ya malam. Akwai wanda zai faɗa don girmama, akwai wanda yake don izgilanci ne. To nan ma irinsa suka yi, innahum, wai su Annabi Lutu da jama'a sa, unasun, wasu jama'a ne, ya taɗa Haruna, wai su nan masu tsarki ne, ba za su yi aikin da suke ba za a yi ba. Na'am.
Fa anjaynahu
Sai muka tsamar da shi daga halaka da shi da ahalinsa, mu jama'arsa kenan, illa mar'atahu, sai matarsa.
illa mar'atahu. Na'am, qaddarnaha min al-ghabirin.
Mun riga mun hukunta ta, mun lissafa ta min al-gabir, daga waɗanda za a bari cikin azaba, domin ita fitinanniya ce, an yi ta bari ta daina taimaka musu, taƙi, sai mun haɗa da ita.
Wa amtarna alaihim matara.
Ai ka san cicciɓawa aka yi, ƙasar aka sa kaman shebur a yashi, a danna shebur a yashi, haka mala'iku suka danna ƙudura ta Ubangiji suka ɗaga garin. An ce an je cara zakarin garin ma kawai suka juya suka yi kif, kuma aka bi su da ruwan azaba. An ce yanzu ko shuka ba ta fitowa a wurin, ko tsuntsu ya bi ta sai gurin. Eh, fa amtarna shine wa amtarna, muka yi ruwa, ba fa ruwan sama irin na jiya ba, wa amtar ruwan bala'i ne. Wa amtarna alaihim, muka yi musu ruwan azaba, matsara ruwa fa gagarumi.
Fasa'a matarul munzari.
Lalle matsarul munzarina, ruwan wanda ake wa gargaɗi, munzarina kafirai fa su ne munzarina. Yawa, ka san mutum yana rubuta karatun Qur'ani yana kawo ne mazar su, wani lokaci sai dai Allah ya masa afuwa. Irin waɗannan wasu lokaci sai ga mutum ya sa fataha a gurin kisra, wani ma a karatun zaka ji yana canja irin wannan, sai dai afuwa. Munzarina su ne kafirai, amma da an sa kisra azal annabawa kenan, manzanni fi kenan. Fa za a matsarul munzarina, ruwan azabar wanda ake wa gargaɗi yayi muni.
Qul alhamdulillahi.
Ya Rasulullah, ce ne alhamdulillah. Jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah. To yanzu a cikin suratul Namli mun ji maganar Annabi Sulaiman da tsarin mulki, da yanda ake mulkin demokuraɗiyya na Bilkisu, da yanda mulkin sa ya tabbata, da yanda kahuhu ya kawo magana, da yanda tururuwa ta yi maganar mulkinta da jama'arta da waye. To yanzu demokuraɗiyya za a zo, yanzu za a hau kan tebur, kan dandamali, a yi kirarin siyasar la ilaha illallah. Ga jam'iyyar la ilaha illallah, ga jam'iyyar kafirci. Yanzu fati biyu ne kawai, daga la ilaha illallah sai shirka. To yanzu ya Rasulullahi, hau tebur. Yanzu annaba aka dora akan dandamali. Da ka san ai masu kamfen din siyasa a baya duro suke hawa, lokacin su Malam Aminu Kano, lokacin su Shagari, lokacin su Zabu Bakin Zuwo, lokacin su Audu Dawakin Tofa. Dattijan da suka rage a yanzu irin su Tanko Ya Kasai ne, yana nan shekara 100 yana nan bai rasu ba. Irin su Aminu Wali, su ne tsofaffin waɗanda aka yi waccan siyasa da su, amma duk wasu su ba sa duniya. To lokacin da suke tashan su yawon kamfen duro ake hawa. Yanzu ne aka samu sauƙi na midiya ta rediyo, a shiga a sai fili a caccaka a abin da za a faɗa.
An fahimta yi. To wannan duka da za su in ka duba Qur'ani, tunda shi dan adam to da yawa wani tawadu ko ka ƙyale abu sai an fito an yi keke da keke ka gaya masa bai isa ba. Kuma haka shari'a take, wani lokaci da tawadu, wani lokaci sai an fito keke da keke. Yanzu muka karantawa cikin suratul waqi'a, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabuna a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munziluna. Ana yanzu baka san usulubin Qur'ani ba sai ka ce to Allah gori yake yi, to Allah gori zai ma sai afara'aytumul ma'a alladhi tashrabuna, ku bani labarin ruwan da kuke sha. Yanzu ma ai keke da keke, ma allazi antum anzaltumuhu min al, ku kuka sauko da shi daga gizagizai, ko kai haddarin kaji ma kamar sai Allah gori suke, Allah ba gori. Antum anzaltumuhu min al-muzni, shin kuka saukar da shi daga gizagizai, am nahnu al-munzilun, ko mu ne masu saukarwa? Allah ku ne. Yace to launa sha'ul jallahu ujaja, wallahi mun ga dama sai mu sa ya zama ruwan zartsi. Allah ka ku yi. A to kaga wani gurin sai ai ayyuhan nasu antumul fuqara, Allah sai fata fata ma da kafirai, antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid in yasha yuzhibukum, ku talakawa ne, in ya ga dama ma ya tafiyar da ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, ya da sababbi, kuma kuna ganin ba za mu iya ba ne, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Saboda haka irin wannan sai a ce ya Rasulullah ya hau kai kirari. Yanzu annabi ya hau dandamalin kirari ga Allah da falalan la ilaha illallah. Allah ya ce kul alhamdulillah. Yanzu farko dai ka ce alhamdulillah. Yanzu annabi ne zai lacca. Kul alhamdulillah, ce ne alhamdulillah.
Wa salamun
Aminci ya tabbata a bisa bayansa waɗanda suka iya zaɓa. A godiya ta tabbata ga Allah. Yanzu in ka zo huɗu ba sai ka yi ashhadu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika la, kai a yanzu sai ka ji wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaga ka yi wa Allah kirari, ka yi wa annabi, sannan sai ka faɗa abin da to haka Allah ya koya annabi yanda ake huɗu ba, yanda ma za a huɗubar a gabatar da komai. Qul alhamdulillah tukuna, kaga an hau kenan. Wa salamun, kaga wa salatu wa salamu kenan. Ta zo an hau ala ibadihi allazina tsafa, a bisa bayin sa wadanda ya zaba. Shi kuma Muhammadu al-Mustafa shine Muhammadu al-Mustafa din. To wanda duk za a zaba ba su kai manzo Allah ba. Qad istafal Mustafa min Mustafa wa safa me min ajal qurbahu. Eh, na'am.
Allahu khairun.
Yanzu da duniyar kafirai ake ga a Allahu, shin Allah na wanda nake bi khairun shi yafi amma shirku ko abin da mushrikai suke shirka, waye yafi? Allah ne.
Amman khalaqa
Yanzu ga aikin Allah na. Ka san gwamna ya hau ko wani dan siyasa, yanzu titin guri kaza waye muku, asibitin guri kaza waye muku, yanzu iyafar waye gina makaranta guri kaza, waye ba yara su scholarship, waye biya kuɗin JAMB da NECO, waye kai yara ƙasashen waje, waye kaza, waye duk wannan. Ga Qur'ani yana ga ma irin wannan tsarin. Ga harkar demokuraɗiyya a ƙur'anance. Sai gwamnati saboda da kaji aka mun yi aiki guri, wa yake gyara titi, waye duk ba waye ka ruwan famfo, waye kayan ji na ne, ba gwamnati bace to tana gaya ma ne ka sallama ne ta yi aiki. To shi ko Allah shine mai aiki, wa fa'ilun ya fa'alu ma arada kama lahu al-ahkam wal irada. To am man khalaqa sama, shin wanda ya halicci sammai wal arda da ƙasa,
وأنزل لكم من السماء ماء
wanda ya saukar muku da ruwa daga sama,
فأنبتنا به
muka fitar da hada'ika lambuna, lambu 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 da gonakai, za ta bahaja ma'abota ƙayatarwa. Ka je ka ga inabi, dabino, tuffa, goba, gwanda, ayaba, gero, dawa, alkama, acca, iguro, kabeji, lamsir, salakai, za ta bahaja. Yanzu Allah da ya wannan annabi ne yake ga duniya wannan.
Ma kana lakum an
Duk noman ku ba ku isa ku fito da bishiyoyi ko shuka ko ɗaya ba, iyakacin manomi je binne a ƙasa sai da ya zira Allah don ya ƙi ruwa kuma shikenan ya yi tsuru tsuru.
A ilahun ma'allah.
Akwai wani Allah tare da Allah ne? Annabi ne yake tambaya. A ilahun, kuna da Allah da ya daidai da Allah? A ilahun, shin akwai wani Allah ma Allah tare da Allah? Babu. Mu dai mun yadda babu.
بل هم قوم يعدلون.
Balhum, ƙyale su da ya Rasulullahi, mutane ne ya adiluna. Da su kaga nan in baka san fasarar Qur'ani ba sai ka halaka. Kafirai ba ke gaya wannan. Balhum, ƙyale su, mutane ne kafirai mushrikai, ya adiluna. Kai zaka fasara suna yin adalci. To ina kafiri na adalci? To sai ka tafi makaranta.
Dole.
Ko kuwa sai ka je makaranta, sai ka san luga. Sai ce balhum, bari dai mutane ne, ƙaumun, wasu jama'a ne, ya adiluna, da suke adalci. To sai ka koma luga, me adalci? Shi idilu asalin abin kenan, idilu, idilai ne fauka hudun nan da shau ya kama a cikin diwani. Idilu, abin da ya kira idilu rigiza, idilu teki. Mu dawo abin da za a fahimta, idilu mangala. An gane mangala ai? Ba ana ɗora jaki mangala ba? Idan an ɗora jaki mangala, ai kaga nauyin yashin nan da nauyin yashin nan su zama iri ɗaya. In ba haka ban an tafi zai jirkici. To asalin idilu teki, kayan da duk za a sa nan nauyin da nan da gefe da gefe, shine idilu, an yi daidai wa daida, an daidaita. To shine balhum qaumin ya aduna ba ne, mutane ne da suke daidaita Allah da wai yanda Allah yake haka Lata da Uzza suke. Balhum qaumin ya adiluna, mutane ne da suke daidaita Allah da wani Allah, shine idul ana. Kun gane? Yawa kaga ce mutane da suke adalci, mutane da suke shirka. Sake gaya musu ya Rasulullahi.
أمن جعل الأرض قرارا.
Ga fa aikin Allah har yanzu muna faɗa, in kuna da wanda yake da irin wannan ku kawo, kuma babu. An manja alal arada qarara, ko Allah da ya sa wanda ya sanya ƙasa tabbatacciya.
وجعل خلالها أنهارا.
Kuma ya sanya anharan, ƙoramu da koguna, khilalaha, a cikin ƙasa, ya kutsa nan a kutsa nan, ai kogi a nan, ai dam a nan, ai kududdufi a nan.
وجعل لها رواسي.
Kuma ya sanya wa ƙasar rawasiya, kafaffun duwatsu. Rawasiya kenan, duwatsu. Kun san ba tafsiri ne a hannun mu ba, to amma haka dai abin yake wallahi.
وجعل
Rawasiya, duwatsu.
وجعل بين البحرين حاجزا.
Kuma ya sanya hajizu tsaka, haza azbun furatun wa haza milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan wa taskhrujuna hilyatan talbasuna. A wata sura nan akwai kogin zartsi, akwai kogin daɗi, kuma Allah ya haɗa su, kuma da ka ɗebo ruwan daɗin ka zuba a cikin zartsin sai ya dawo. Kogin yana nan a duniya. Sai to yasa hajizu tsakanin Bahrain.
أإله مع الله.
Shin ya yi daidai da akwai wani Allah tare da Allah? Wannan kogi malamai suna cewa za ka gan shi a fili gashi nan a duniya, kogi haza azumin furatun, ko kuma in ma mutum bai yawan duniya ba, a jikinsa akwai kogin, a jikinsa akwai kogin zartsi, akwai kogin daɗi tsakanin yawu da majina. Yawu kogin daɗi ne, majina zartsi ne da ita. Kaga ita ma ruwa ce. To mu je karatu. Ai ilahun ma Allah, shin akwai wani Allah tare da Allah? Babu.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Bai dai mafi yawan su ba su da sani. Shi ko jahilci shine babbar cuta. Har yanzu sake gaya musu aikin Allah ya Rasulullahi. Har yanzu annabi yana bayani ne, Allah ne ya dora shi ya bayani. Amman yujibul mutarra.
يجيب المضطر إذا دعاه.
Ko kuma wanda yake amsa addu'ar mabukaci idza da ahu, idan mabukacin ya kirawo shi. Allah da yake haka, waya kashifu su'a, yake yaye bala'o'i, waya ja'alukum, ya sanya ku a duniya kula fa al'arab, wannan ya gaji wannan, wannan ya gaji wannan. Duk wanda aka kawo shi aka bashi rayuwa, an bashi wata dama da zai aiki, in bai yi ba zai tafi, wasu za su zo. Shine wajen khulafa, tun daga shugabannin ƙasashe, gwamnoni, yan majalisu, da har kai karan kanka khulafa ne da ba kai. To kai aikin da za ka yi, gwamnatin ka ce ta yanzu, kai amfani da damar ka khulafa al-arab, wanda ya sa ku haka.
أإله مع الله.
Shin akwai wani Allah tare da Allah? Babu.
قليلا ما تذكرون.
Ma tazakkaruna, abinda kuke tunani ku sallama wa Allah, kalilan ma, kaɗan ne ƙwarai. Ma ɗin ta ƙarfafawa ce, kaɗan ne ƙwarai.
An ƙarfafa ne ita ma din, qalilan ma, kaɗan ne ƙwarai, tazakkaruna kuke tunani. Wannan aya mun sha faɗarta saboda na ji tafsirin wannan sura a bakin Shehu Ɗahiru Bauchi shekarun baya da yawa. Ya ce wannan aya amman yujibul mutarra idza da'a wa yakashifu wa idza da'a wa yakashifu su'a wa yaj'aluhum khulafa al-ard. To wannan an ce akwai wani mutum da yake kafa kafa da alfadarinsa kamar dan acaba, kamar dan adaidaita sau yanzu a Kano. Shi wannan mutum da alfadari yake kawai sai ya ɗauki wani mutum irin mugayen nan, kasan ba sai ga an ɗauki ɗan acaba an je an kashe shi an ɗauke baburin, har da ma ne wa masu adaidaita sau irin wannan. To shikenan da ya ɗauki wannan azzalimi sai da suka je daji ya ce to saukar ka ban alfadarinka kuma kashe ka zan kashe ka kuma zan ƙwace alfadarinka. Ya ce to ina neman alfarma ɗaya. Ya ce me? Ya ce ina so na fula raka'a biyu. Sai ce to na ba kai maza ka yi. Ya maza ya tada na fula raka'a. Ya to an irin wannan ma me za ka karanta? Ai rikirkice ra'ayi. To haka ya dai tayar da ya sujjada sai ya karanta wannan aya, amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakashifu su'a wa yaj'aluhu khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Kafin ya karasa kawai sai ga wani barda ya hau doki da mashi, wani murgujejen mayaki yana zuwa kawai ya soke wannan dan fashi ya jefar da shi matacci. Zai juya ya tafi, shi dan a cabar na albadarin ya ce bawan Allah daga yana? Ya ce daga wanda ka nemi taimakonsa Allah. Zai juya ya tafi, sai dan a caɓa ya ce daga ina ka wannan? Ya ce daga Allah. To shine duk wanda ya shiga matsaloli ci gaba da karanta wannan, Allah zai zame mutum daga cikin bala'o'i. Kalilan ma tazakkaruna, abinda kuke tunani kaɗan ne. Sai annabi Allah ya ce sake gaya musu dai a ayoyin fa duk fa na bayani ne.
Amma yahdikum fi zulumatil barri wal bahri.
Ko kuma yanzu wanda yake shiryar da ku a cikin zulumatul barri, dubban ƙasa, masu tafiya kenan cikin duhu cikin dare in sun yi ɓatan kai, wal bahar, ko in sun hau kogi sun yi ɓatan kai, wanda yake wato shiryar da ku ku koma garin ku kun san hanya.
Wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi.
Da wanda yake aiko riyaha, iskokin rahama. Iska da Hausa ba ta da jam'i, amma ga ta da Larabci akwai jam'i. Mu da Hausa iska sunanta iska, ko an tambaye kan yaya jam'in iska yake da take tasowa, to ka ce a Hausa iska ba ta da jam'i komai yawanta. Idan kai musu jam'i sun koma aljanu. Shi Bahaushe in ka ce iskokai aljanu yake nufi, komai yawanta sunanta iska. Amma a cikin Alƙur'ani, ita kuma ilimin Ƙur'ani abin da ya nuna mana, duk inda kaga Allah ya yi jam'in iska to ta rahama ce, ta ruwan sama ce, ta alhairi ce, ta jin daɗi ce, ta jin sanyi ce, ta barbarar da ake wa barbarar shuka ce, su ne riya wanda take zuwa gaban hadiri mai daɗi. Amma duk inda kaji Allah ya ce rihu to bala'i ce. Duk inda rihu ta zuwa Qur'ani to hallaka ce. Rihan, na'am, riyaha wanda ya aiko riyaha wato iska masu yawa na bushiran don ta zama bishara a gaban rahamata.
Bushran bayna yaday rahmatihi.
Rahamati din ruwan sama Allah yake nufi. Ruwan sama shine rahamar Allah.
A ilahum ma'a Allah.
Shin akwai wani Allah tare da Allah? Babu.
Ta'ala Allahu amma yushrikun.
Allah ya ɗaukaka daga abin da suke tara Allah da shi. Daman da aka ce ya adiluna ɗin nan, ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka ya tsaru amma yushrikuna daga abin da suke tara shi da shi.
Amman yabda'u al-khalqa thumma yu'idu.
Ko kuma yanzu wanda yake har yanzu magana ake a aikin Allah, a aikin Allah, amman yabda'ul khalqa, ko wanda yake fara halitta ya kirkire ta ba da kwaikwayo ba, albari'u min gairi shakalin sabiqi, sun mai idu, sannan ya mayar da halitta ya ɓadda ita kuma ya sake dawo da ita yadda take.
Thumma yu'idu.
Ba wanda ya sai irin wannan halitta. Ko da mutum zai yi, ka gwada wannan ayar, ba wanda ya sai kwatanta irin wannan. Ai za ka ce ai wasu an ba su dama, mai bulo yana yin bulo, mai fura tana yin fura, ko ba haka ba? Mai nakiya tana yin nakiya, mai dakuwa tana yi, eh ta daka, to ta gutsura ta cura ta cura, ta ce ka ce ta sake dake ta, ta dawo da yanda take na da in ta isa. Ko ba gane ba?
Shine sun mai iduhu din nake so ku gane. Ya bada'ul khalqa, ya bada'ul khalqa. Idan wani ya ce ai shi ma yana yin sana'a, yana yin wani abu, to ga inda za a kure shi. Sun mai iduhu, zai dawo da shi. Yana cewa la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawama, ayahsabu al insanu allan najma idama, bala qadirina ala an nusawwiya bananahu. Mu masu iko ne mu dawo da zanen fingerprint, sai mun dawo da kowa nasa. Ba za a je lahira wani da zanen hannun wani ba, kowa shi kaɗai ne. A tun daga aka yi Adamu, Allah bai sake maimaita, bai baya duplicating ɗin zanen hannun wani. Kai ne kawai. Shi zan baka iya sainin ban gaje za a yi ma katin ɗan ƙasa ne, za ka buɗe akawun ne, sai su ce da hannunka, saboda sun gano kai kaɗai ne a duniya. Nan gaba ko da wani zai cewa wannan zanen hannun, amma akan iya satar signing, akan iya satar signing, amma wannan sun mai iduhu sai ya dawo da shi.
ومن
In kana so ka gane, ka tafi gurin mai bulo yanzu, yana bugawa kafin ya bushe ka ce ya sake haɗe su kamar guda 10, ya sake ya buge su. Ko ba su bulo ne yanzu a nan kusa, ya su sake haɗewa. Ya ce to kaga wannan ɗin nan ka kiyaye wannan, eh ka kiyaye wannan, ka kiyaye, to haɗe su cakuɗe, sake buga wancan da wancan da ai ka san ba zan iya ba, kuma wallahi ba zai iya ba. To sai dai Allah. Eh, yu'iduhu wa man yarzuqukum minas sama'i, wa yake azurta ku daga sama, wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun, wal ardi, da kasan ma, ai ilahun ma Allah, shin akwai Allah tare, akwai wani Allah tare da Allah, akwai wani abun bauta tare da Allah? Dan ilahun abun bauta kawai, Allahu shine Allah.
قل هاتوا
To kuma ku zo ku hau da ran ina wani, ni na sauka, kafiri ya zo ya hau. Shine abin da Qur'ani yake faɗa, qul hatu burhanakum
إن كنتم صادقين.
In kun zama masu gaskiya. To dole fa mu tsaya anan, dan an ja da yawa, dan aka fara ji nake kaman a ta tafiya, to amma ga alƙawari, mu tsaya iya nan. Ka ji Qur'ani, to dai mun gode. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi. Shine qul hatu burhanakum, ka ga musu ku zo da hujjojinku kuma, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiyar Lata da Uzza da Hubalu da Manata suna yin wani abu. Babu. Za mu yi dora a gaba. Al-Fatiha.